Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki. Muka sake dawo muku da wani sabon shirin a yau Laraba, 8 ga watan Maris na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za mu sake kawo muku ɗan takaitaccen tarihin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, yayin da ya rage sauran 'yan kwanaki a kai ga zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha a ƙasar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin ciwon ya mace wanda Aisha Ma'azu ta shirya za ta kuma gabatar, da ma sharhin jaridan ƙasar Kamaru. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Dubun dubatan ma'aikata za su karu a cikin yajin aiki na gama gari a yau Laraba domin kalubalantar mummunan hatsarin jirgin kasa a ƙasar Girka da ya kashe mutane 57. Kana ana sa ran gudanar da zanga-zanga da za a taru a wajen zauren majalisar dokokin ƙasa a birnin Athens. Hatsarin jirgin kasan ya auku ne a ranar 28 ga watan Fabrairu, lamarin da ya janyo fushin jama'a akan taɓarɓarewar harkokin jirgin ƙasa a Girka, inda ma'aikatan da ke yajin aiki suka ce rashin kula da rashin zuba jari da kuma rashin isassun ma'aikata da ma ɗimbin bashi na ma'aikatan jirgin ƙasan tsawon shekaru 10 su ne suka haddasa hatsarin. Da dama a cikin fasinjoji 350 da ke cikin jirgin mai zirga-zirga tsakanin birane a ƙasar da ya ci karo da wani jirgin dakon kaya, ɗalibai ne da suke kan hanyar su zuwa birnin Thessalonica da ke arewacin ƙasar da suka fito daga Athens, babban birnin Girka, bayan hutu mai tsawo a ƙarshen mako. Bala'in ya haifar da zanga-zanga a duk faɗin ƙasar Girka, inda sama da mutane 10,000 suka gudanar da zanga-zanga a birnin Athens a ranar Lahadin da ta gabata, suka kuma saki ɗaruruwan balan-balan a sararin samaniya. Jawabin bainar jama'a daga manyan shugabannin ƙasar China waɗanda aka gabatar yayin taron shekara-shekara na majalisar dokokin ƙasar China da aka fara a ranar Lahadi sun nuna cewa shugaba Xi Jinping da jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar da yake tafiyar da ita suna ƙara ɗaukan tsauraran matakai na tunkaran Amurka. Da yake magana da manyan jagororin siyasa a ranar Litinin ɗinta ta gabata, da alamar shi yana ɗora alhakin ƙalubalen tattalin arzikin ƙasarsa a wannan lokaci akan cikakken katangewa da matakan danniya da ƙasashen yammacin duniya ke ɗauka a ƙarƙashin jagorancin Amurka cikin 'yan shekarun nan da suka gabata, yana mai cewa su ne suka haifar da ƙalubalen da ba a taɓa ganin irinsa ba ga ci gaban ƙasar China. Amurka ta sha musunta cewa ita ce ke jan ci gaban ƙasar China a baya, tana mai cewa ta yi ƙoƙarin tabbatar da tsari ne da zai hana gasar da za ta kai ga rikici tsakanin manyan ƙasashen biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Talata ne Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kakaba takunkumai akan mutane tara da suka hada da wasu manyan jami'an gwamnatin Taliban guda biyu da jami'an soja da 'yan sandan Rasha da kuma wani gidan yarin Iran, inda ake zargin su da alaka da take haƙƙi da kuma cin zarafin mata. Muna inganta ƙoƙarin da ake yi na magance cin zarafi na jima'i da jinsi don tabbatar da duk waɗanda ke aikatawa za su fuskanci cikakken hukunci ga ayyukansu da kuma yaƙi da rashin hukunta masu laifi, in ji babban jami'in harkokin waje na Ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell. Sanarwar ta zo ne a jajibirin Ranar Mata a Duniya. Matakin na EU zai dakatar da kadarori da kuma tafiye-tafiye akan mutane taran da kuma dakatar da kadarorin gidan yarin Qarchak, ɗaya daga cikin wuraren tsare mata da gwamnatin Iran ke amfani da shi, da askarawan Syrian Republican da kuma wata cibiyar sojojin Myanmar.
To an jima kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar. A ci gaba da waiwayar tarihin siyasa da tattalin arzikin jihohin Najeriya, za mu sake leƙawa jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar. Jihar da ke da mahimmanci sosai wajen samar da yawan kuri'u a zaɓen shugaban ƙasa. Mazauna jihar dai sun bayyana abubuwan da suke buƙata daga duk wanda ya lashe zaɓen gwamna. Ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka 'yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Talaka ka bar kuka.
A ranar 27 ga watan Mayu na shekarar 1967 ne aka kirkiro jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya bayan da aka rusa tsarin gwamnatin lardi a Najeriya. Tun kafin kafa daular Usmaniya, Kano ta yi shuhura a fagen siyasa da tattalin arziki, in ji Malam Ibrahim Ado Kurawa, marubuci kan al'amuran tarihi da harkokin yau da kullum.
Kano ita ce cibiyar siyasa da kuma tattalin arzikin arewacin Najeriya. Kuma wannan ya samo asali ne tun lokacin da aka gina ginshikin tattalin arzikin Kano, wato kusan ƙarni shekara 1100 miladiya da aka fara gina ganuwar Kano. Daga baya da Allah ya sa aka yi jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, masu jihadi sun tabbatar da cinikin goro a daular Usmaniya. Kano ta yi fice, kuma Kano ta yi fice ta fi kowace ƙasa wurin yin kayan sawa. Ita ce na ɗaya a duk nahiyar Afirka. Sannan da Turawa suka zo suka ga irin muhimmancin da tattalin arzikin Kano yake da shi, suka kawo jirgin ƙasa, sannan suka tabbatar da cinikin gyaɗa, wanda Kano ita ce tafi kowace ƙasa a Najeriya. Wannan ya bawa Kano tattalin arziki mai ƙarfi a wannan lokaci, har ta kai zamanin da aka zo aka fara yin masaka ta farko da aka yi a Najeriya, a Kano aka yi ta. Kuma lokacin sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero shine ya fara yin independent power. Da aka zo farkon siyasa, Kano ita ce tushen siyasar canji, wato NEPU. Ita ce siyasar farko da aka fara yi a arewa. Da masu mulki suka ga abu zai yiwu da sarakuna, sai suka kafa NPC. Kano ita ta bawa NPC damar da ta yi abin da ta yi, saboda Kano ita ta kowace ƙasa ba da gudunmawa a NPC, saboda sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi. Kuma sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi shine ya fara yin industrial estate a arewacin Najeriya wadda ta fi kowace girma. Saboda haka duk wannan yana nuna mana muhimmancin Kano a Najeriya da tattalin arziki. Kuma har zuwa yau Kano ta fi kowace jiha ba wa 'yan takarar shugaban ƙasa ƙuri'a. Saboda haka Kano ta fi kowace jiha muhimmanci a tsarin siyasar Najeriya.
Daga shekarar 1967 da aka kirkiro ta, jimlar gwamnoni 18 ne suka mulki jihar Kano, kama daga gwamnan farko wato Alhaji Audu Bako zuwa na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk da cewa masana'antu da harkokin kasuwanci sun ci gaba da garawa har zuwa shekarun 1990, amma Malam Ibrahim Ado Kurawa na mai ra'ayin cewa ci gaban ya gaza ɗorewa.
Dalili shine babu ma'aikatocin gwamnati, wato institutions na gwamnati da na al'umma ba su kafuwa ba sosai. Wannan ya sa cewa idan an fara wani abu ba zai tabbata ba, sai a rusa. Ta kai har matsayin da cewa yanzu tattalin arzikin Kano koyaushe kuma baya yake yi. Yanzu ya za a ce jiha kamar Kano ita ce ta tara a Najeriya? Lagos tana da GDP dala biliyan 40, Oyo biliyan 21, Edo biliyan 17, Kano kuma biliyan 13. Saboda me? Saboda ba mu gyara yadda za mu tafi da tattalin arzikinmu ya zama na zamani ba.
Jam'iyyar APC ce ke riƙe da gwamnatin Kano tun a shekara ta 2015 zuwa yanzu, kuma mataimakin gwamna na yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ke yi wa jam'iyyar takara a zaɓen bana. Masu kula da lamuran siyasa a jihar sun ce Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC da kuma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP na cikin 'yan takara na kan gaba da za su fafata da juna wajen neman kujerar gwamnan Kano a zaɓen bana. Sai dai yayin da 'yan takarar ke ci gaba da bayyana manufofinsu, Kanawa na ci gaba da bayyana abin da suke ganin shine damuwarsu a fannoni daban-daban na rayuwa.
Sunana Muhammadu Sani. Ya kamata gwamnati ta kula da manoma domin bunƙasa noma ya sa an samu rangwame na waɗansu abubuwa da yawa na tashin hankali.
Sunana Abdulsamad Muhammad Usman. Abinda ya kamata a ce 'yan takarkarin kujerar gwamna a jihar Kano sun mai da hankali shine abin da ya shafi bunƙasa harkokin tattalin arzikin jihar, ilimi da kiwon lafiya. Kuma a mai da hankali kan ilimin da zai ba wa mutum damar koyon sana'a.
Sunana Hajara Adam. Fannin ilimi tun daga primary har jami'a ana buƙatar tallafi, saboda akwai wasu da yawa suna son su yi karatun amma babu hali.
Sunana Musa Zangina Adam. Ina ganin duk wanda kafin wata a Kano, abin da muka fi buƙata ya duba shine rayuwar matasa da mata, musamman wajen sa musu aikin yi da sana'o'i. Bayan wannan, duk gwamnatin da aka kafa a Kano muna buƙatar ta ba ƙananan kuma haƙƙin su. Wannan yana rage raɗaɗin talauci da al'umma suke ciki.
A hannu guda kuma al'umma na tsokaci kan yadda suke ganin ya kamata a gudanar da zaɓe mai tsafta kuma Cikin lumana.
Hukumar INEC gudanar da aiki yadda ya kamata, hukumar 'yan sanda kuma su kare rayukan mutane, sannan kuma ɓangaren 'yan siyasa, bangan siyasa da 'yan daba da su waye waye waye, duk wayan abubuwa a je shi a gefe, kowa ya je zaɓi abin da yake so bisa cancanta.
Sunana Fatima Muhammad. In dai jami'an tsaro suka ɗauki matakan da ya kamata, hukumar INEC suka yi abubuwan da ya kamata, tun Allah ya da muna gani kan zaɓen bana kan ba za a samu matsala ba. Su kuma 'yan siyasan namu in suka yi wa 'yan mabiyansu gargaɗi, to insha Allah komai zai daidaita.
Sunana Rabiu Ahmad Ƙofar Mazugal. Hanyoyin da ya kamata a bi ko da za a bi wajen tabbatar da zaɓe a cikin kwanciyar hankali shine na farko, adalci daga dukkanin ɓangarorin da aka ɗora wa nauyin gudanar da aikinsu.
A ranar 11 ga watan Maris mai zuwa ne hukumar zaɓen Najeriya INEC za ta gudanar da zaɓen gwamnoni a faɗin ƙasar bayan kammala na shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Fabrairu. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To, kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma
L'un des